Littafin Aƙidarmu kashi na 5. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamar ya cinye ta, jawo ta yayi jikinsa yana ƙwalla sosai ya furta, "Tun 2 months ago nake mafarkin wannan ranar da za mu kwana cikin ɗaki guda gado ɗaya." Ya ɗago, "Queen, ina son ki, zan ci gaba da son ki har ƙarshen numfashi na." Wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode sosai, ni naku Ɗan Bello. Wannan mara jin maganan nan share masa ƙwalla ta yi, ita ma still hawaye take, ta ce, "Baby, ina son ka, son da ko rayuwata tana bayan soyayyar da nake maka. Kai ne farkon namijin da zuciyata ta kamu da son ka, kuma kowaye a ƙarshe wanda gangar jikina za ta rayu da shi, to ka sani kai kaɗai ne a farkon zuciyata da kuma ƙarshen ta." Hawaye yake yi sosai ya rungume ta. Ajiyar zuciya Hajiya ta yi, al'amarin ya fi ƙarfinta. Tana bayan su amma ba su shina ba. Yaya Babu Talatu ta yi sake bayan duk irin baƙin saka ido da kowa ya san Babu Talatu da shi, da abin da shafe ta da ma abin da bai shafe ta ba. Wannan dalilin ya sa Baba ta bata wannan aikin. Ta yaya Hayat da Farida suka kamu da muguwar soyayya haka ba tare da Baba ta gane komai ba? Kanta ta ji yana sarawa. Tabbas in Salman ya ji wannan labari zai zarge ta da cin amana, domin ta tabbatar masa babu abin da zai shiga tsakanin Hayat da Mami, kuma shi ma ya ba ta shaida akan tsananin kamun kan ƙanwarsa, shi yasa baya da fargaba a kanta. Kallon su ta yi yadda duk idanunsu cike da ƙwalla sun rungume juna. Bata taɓa ganin Hayat haka ba, duk da ta san shi da bin mata, tururuwa da Turawa da Larabawa ‘yan uwansa, wanda hakan ne ya sa dangin babansa suka taso shi a gaba har suka hana shi gadonsa, wai sai ya yi aure ko su yi masa. Ita a hankali ya ɗago yana kallon ta ya furta, "Ki shirya mu je mu yi breakfast, na kai ki school." A hankali suka miƙe a tare. Juyawar da za su yi tana tsaye, bai wani gigice ba ya ce, "Mommy." Haka yake kiranta duk da kasancewarta ƙanwar mahaifiyarsa. "Yaushe kika iso?" Da ke kamar Turawa suke rayuwa, ko damuwa bai yi ba, don idan ya ci mace ma yakan faɗa mata ya ci mace. Ta tambaye shi. Zame hannun Mami ta yi tana ja da baya har ta kai ga corridor. Shi ta shige ɗaki. Duk bin su Queen yake da kallo har ta shige, kafin ya dawo da kallonsa kan Hajiya ya ce, "Mami, wai ba kya magana ne?" Yana maganar yana zama kujeran falon. Ajiyar zuciya ta yi kafin cikin rashin walwala ta furta, "Hayat, me kuke a nan tun jiya?" Shiru ya yi. Ta ƙara maimaita tambayar ta cikin rashin annuri. Kallonta ya yi ya lura ta gama hawa. Ya yi ajiyar zuciya kafin ya fara magana, "Mommy, ciwo na ne ya tashi, kin kuma fi kowa sanin yadda yake min, so zan je neman magani a waje alhalin ina da halak a gida." Tsaki ta yi ta furta, "Hayat, ba na son wulaƙanci. Yaya muka yi? Da hannu ka rubuta a contract ɗinmu ba za ka taɓa kusantar ta ba." Shiru ya yi ya kama kansa. Ta ci gaba da kuma kamar tana lallashinsa, tana ƙaunarsa kamar ɗan cikinta. Ta ci gaba, "Ka ci gaba please Hayat, kada ka ɗauko mana masifa bayan wacce muke ciki. Kar ka manta yadda muka shirya komai. Yanzu haka na zo ne tafiya da yarinyar nan." Ɗagowa ya yi cikin mugun tashin hankali yana kallon ta. Ta fara bashi labarin inda ta ce, "So dole abin da ya faru tsakanin ku yau ya zama sirri na har abada. Na tabbata ita ma ba za ta taɓa faɗa wa kowa ba, domin rana ita za ta koma gida, za ta koma gidan tsohon mijinta." Wani irin bugawa ƙirjinsa ya yi, ita ma haka. Mami ta sake jiki ta faɗi sumammiya, ta bugu da ƙofar ɗakin. Jin haka suka miƙe, musamman Hayat, suka nufi ɗakin. Ganinta a kwance a sume, jikinta har yana rawa, ya sunkuya ya ɗago ta yana jijjiga ta. Ya kalli Hajiya ya furta, "Babu wani namijin da zai ƙara kusantar ta.
bayan ni har abada. Kallonsa Hajiya ta yi, ta ga yadda ya koma kamar wanda ya sha ƙwaya. Ya cicciɓe ta ya kwantar da ita akan gadonsa, ya jefa layin Banat ya tsinke, ya koma yana shafa fuskanta. Yawun tashin hankali, ajiyar zuciya ta haɗiye tana kiran sunan Allah. Mama ta kalli Salman ta ce, "Ka kirawo min layinta mu yi magana." Gudun shiga fargaba ya ce ma ƙila yanzu tana makaranta fa. To, ta ce, "To ka bani WhatsApp ɗinta na yi mata saƙo, in ta koma gida sai ta saurara." To, ya ce, ya kunna data ya bata, ya ce bari ya sayo abu a waje. Ta ce to. Yana fita ta fara magana sosai, ta yi magana sai da ta ga ya shiga ta rufe wayar ta ajiye. Salman na fita ya jefa layin Iran yana ringing. Hajiya da Hayat hankali na tashe ganin Dr. Bernard ya zo ya mata allura, ya saka mata drip, bata farfaɗo ba. Ya ce zuciyarta ce ta bugu ta yi dogon suma, amma ai daga taimakon da na yi mata anytime za ta iya farkawa tunda Bernard ya fara magana. Hannun Hayat na cikin na Mami yana ɗan shafawa. Kallonsa Bernard da Hajiya suka yi suka fito ɗakin. Bernard ya kalli Hajiya ya ce, "Momi, Hayat da matarsa suna matuƙar son junansu." Yawu ya haɗiya. Bernard aminin Hayat ne tun suna yara, amma wannan sirrin ya fi ƙarfin kunnensa saboda ya ba da kyakkyawar alaƙa da family ɗinsu. Hayat matarsa ma cousin ɗin Hayat ce. Ganinta tana tunani ya ce, "Momi, zan koma school, masu exam suna jira na." "Ok," ta ce. Suka yi sallama ya wuce. Zama ta yi kujeran ta yi tagumi, ta jiyo wayar Mami na ringing. Ta miƙa hannu ta ɗauki wayar, ta duba ta ga ya Salman. Ajiyar zuciya ta yi ta ɗaga wayar. Ya yi sallama, ta amsa cikin girmamawa. Ya ce, "Hajiya, kun sauka lafiya?" Ta ce, "Lafiya." Ya ce, "Ya mama?" Ta ce, "Dama mama ce ke son magana da mami, tana kusa?" Ajiyar zuciya ta yi ta ce, "Ka san satin nan za su gama final exam, to ta yi school." "Ok." Ya ce, "Hajiya, yanzu yaushe za ku dawo?" Shiru ta yi ganin tsayuwar Hayat a gabanta. Ta ɗago tana kallon sa. Handsfree ta saka. Hayat na ji Salman ya fara magana, "Don girman Allah Hajiya, ki cika min alkawari. Ba mu da kowa kamar mahaifiyarmu. Yanzu haka duk tana cikin tashin hankali, duk da bata san komai ba kan wannan sirrin namu, kuma ta tabbatar ne in har mami ta wuce Laraba ba ta Kaduna, ta yafe mu har abada, daga ni har mami." Yawu Hayat ya haɗiye, cikin sigar lallashi ya furta, "Salmanu, karka damu, kun taimake mu kai da ƙanwarka, kuma ai ba za mu ba ku kunya ba, ko da wasa ba za mu yi wani abu da zai sanya rayuwar mahaifiyarku cikin tashin hankali ba, domin ni ma uwata ce." Wani huci mai zafi Hayat ya furzar yana juyawa. Ɗaki Hajiya suka ƙarasa magana da Hayat, suka yi sallama. Ta yi shiru. A hankali ta miƙe ta shiga ɗaki. Yana zaune yana kallon ta kamar zai haɗiye ta, ko kunyar uwarsa baya ji. Kusa da shi ta matsa, ta dafa kafaɗarsa, ta ajiye wa mami waya, ta ce, "Please my boy, ka zo mu je mu yi magana." Kamar ba zai tashi ba, a hankali kuma ya miƙe ya yi wa mami peace a goshi. A gabanta suka fito can waje gurin wasu kujerun shaƙatawa suka zauna. Kallon sa take, tabbas a gigice yake da muguwar soyayya ta tausayawa masu. Hayat, ka sani tun iyayenka na raye bana bambanta ku kai da su Maharuf, wanda har bayan rasuwar yaya da mahaifinka na ci gaba da zama tare da ku sabida kai kaɗai, duk da ƙabilancin da danginku Larabawa ne suka yi ta nuna min, na jure har ka mallaki hankalinka. Hayat, Ka tuna yadda gaba ɗaya danginmu suka yanke dukkan alaƙa da mamanka akan auren mahaifinka, ba wai don yana Balarabe ba, sai don aƙidarsa. Ajiyar zuciya ya yi, ta ci gaba da, "Ni kaɗai na roƙi mijina bayan aurena ya bar ni na yi alaƙa da ‘yar uwata. Kana sane har yaya ta koma ga Allah, yawan dangin ba su da alaƙa da ita, wanda ka sha ce min wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ba za ka dawo Najeriya ba." Shiru ta yi tana kallonsa. "Ni da kaina soyayyarka da na gani a idanun Farida ɗazu ban taɓa ganin sa idanun duk matan da ka yi alaƙa da su a baya ba. Na lura kamar ma son da take maka ya fi wanda kake mata." Lumshe idanunsa ya yi kafin ta ci gaba, "Sai dai babu wani alaƙar dindindin tsakaninka da ita har abada. Dole ku haƙura ku yadda da haka." Kallonta ya yi da alamar tambaya, ta kuma ci gaba, "Wallahi a Najeriya babu aƙidar da ta fi tsangwama irin aƙidar Shi'a." Yawu ya haɗiya, ta ci gaba, "Sannan in baka labari, baban su Farida babban ɗan aƙidar Izala ne, wanda cikin dukkan aƙidar Najeriya babu aƙidar da Izala ta fi gaba da ita irin Shi'a." Saukar da murya ta yi cikin yanayin lallashi ta ce, "Hayat, kana da damuwa da yawa a rayuwa. Please kada ka ƙara wa kanka da maganar Farida. Ka bani takardar sakinta kamar yadda muka yi alkawari yanzu. Idan maganar nan ta fito, babanta ya samu labari, wallahi maganar za ta iso har garin gurin danginku. A ƙarshe ba mu san me zai biyo baya ba. Please Hayat, ka haƙura Farida, ko ba don kanka ba sai domin ita kanta. Za ta jefa rayuwarta cikin tashin hankali da irin baƙin ciki da kai ma kake ciki har yau, domin na sani duk danginta za su juya mata baya, domin wallahi za su gwammace yafe ta da su bar ku rayu, musamman kai ainihin Balarabe ne kuma ma na Iran gaba ɗaya, tunda mahaifiyarka ce 'yan Najeriya." Yawun baƙin ciki ya haɗiye, ta ƙara tausasa murya, "Farida, she is just 20 years, kana da 35 years, ka fita hankali da wayo. Please ka yi amfani da shi wajen sama wa kanku mafita mafi alkhairi. Please baby, kaji?" Wani irin harbawa ƙirjinsa yake, ta riƙo hannunsa tana kallonsa. "Hayat, da irin son da kake wa Farida, za ka so ka ganta cikin rayuwar baƙin ciki?" Yawu ya haɗiye, ta ce, "Please ka bani takardanta yanzu. Ga envelope ɗin na albashi a cikinsu, zan saka musu takardanta ciki kamar yadda muka yi da yayanta. Please Hayat, ka bani takardanta, kaji? Wallahi domin kai nake yin komai, don ba don kaina ba ko wani." Ajiyar zuciya ya ce, "It is okay." Ajiyar zuciya ta yi, ta saki ɗan murmushi, ta ce, "Mu bi Laraba, ai za mu wuce, okay?" Ya miƙe, ta bi shi da kallo tana ajiyar zuciya. A falo ya zauna, motsinta ya je a ɗaki. A hankali ya miƙe ya nufi ɗakin. Ta farka ne amma tana kwance sai hawaye take yi. Ya zauna ya riƙo hannunta. Da sauri ta taso ta rungume shi domin ta fisge drip ɗin da ke saƙale mata a jiki. Kuka ta sake sosai tana rungume da shi sosai, shi ma haka. Duk babu wanda ya yi magana sai zuciyoyinsu da ke bugawa da sauri da sauri. Suka ji wayar Mami na ringing. Shine ya miƙa hannu ya ɗauki wayar, yana kallo ya ga ya Salman. Ɗago ta yayi a hankali, fuskanta har ta ɗan kumbura. Ta kalli wayar na ci gaba da ringing. Kallonsa ta yi, ya mata alama ta ɗaga. Hankali ta ɗaga, sai dai muryan mama ta ji. Gyara muryanta ta yi ta fara gaida mama. Idanunsu na kan junansu. Hakan ne ya bata ƙwarin gwiwar ansa wayar a cikin lokaci. Mama ta ce, "Ina ta kiran ki ɗazun, Salmanu ya ce, "Kina makaranta, na bar miki sako akan WhatsApp." Ajiyar zuciya ta yi ta ce, "Ki yi haƙuri mama, ban gani ba ne." Hannunta ya riko cikin nasa. Sun daɗe da mama kafin suka yi sallama. Ta kunna data ta buɗe saƙon mama suka sa da ta saki kuka sosai, jikinta ya ƙara mutuwa. A hankali ya miƙe zai fita, ya ji ta riƙo hannunsa, ya juyo yana kallonta, idanunsa sun canja kala kamar shi ma kukan yake son yi. Tasowa ta yi ta zo ta rungume shi sosai. Hajiya da shigowarta kenan ta ɗan dube su, juyawa ta yi falo. Sun daɗe kafin ya ɗago ta ya ce, "My queen, bari na yi sallar la'asar." Ta ce, "To." Ya mata pin a goshi ya fito, ya ci karo da Hajiya, ya zauna ya jawo drawer TV stand ɗin falon, ya ɗauki takarda da biro ya rubuta ya miƙa wa Hajiya ya fita. Dubawa ta yi, ta yi ajiyar zuciya ganin saki ɗaya. Bata damu ba domin dama Musulunci haka ya ce. Ta miƙe takardan da ta ninka takardan, ta miƙe ta sa a handbag nata, ta nufi ɗakin da Farida take. Ta ganta tana kuka, ganinta ta yi maza ta share hawayenta tana lulluɓe jikinta da mayafin gadon. Zama Hajiya ta yi ta fara magana, "Farida, kina sane da yadda muka shirya komai, kuma na san zuwa yanzu kin san duk abin da ke faruwa a gidanku. Hakan ya sa jibi ai za mu koma Najeriya ni da ke." Hawaye ta saki sosai, ajiyar zuciya ta rarrashe tare da nuna mata ita ya ce, don haka ta zama mai biyayya ga iyayenta, shine mutuncinta da darajanta. Kuka take yi a hankali. Hajiya ta gama ta miƙe ta fito, ita ma sosai suke ba ta tausayi. Ta nufi gida domin ba ta so Baba Talatu ta zargi komai gare ta. Ta ce, "Mama, mami na school, yau ma can za mu kwana. Karatu ne ya yi zafi saboda mami ta ɗanyi ƙwari kafin ta dawo gida su wuce Najeriya." Da wannan tunanin ta samu nutsuwa, ta hau taxi ta nufi gida tana roƙon Allah kada ya taɓa tona musu asiri gaba su har su Salman. Ganin shi ma Salman ƙara ƙara ta saka ta ce, "Oh sorry." Ganin shi ma Salman kar ta masa cewa aiki ne ya kawo ta, kada manta aiki ne ya kawo ta. Hayat Iran za ta ba shi promotion, amma dole sai yana da mata. Ta tabbata inda Salman ya san Hayat Balarabe ne kuma Balaraben Iran, Salman ba zai taɓa yarda, duk da ta ce masa da ita da mahaifiyar Hayat uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. 10:23 PM a takure ta zauna a falo, har lokacin T-shirt ɗin Hayat ne a jikinta. Sai da ta sallah ta ɗaura a baya. Shiru shiru, ba Hayat, babu labarinsa. 12:45 na dare, Mami har ta yi wanka tana ɗaure da tawul, ta zo ta zauna falo, ta ƙara takurewa kanta duk a jiƙe. Kuka ta fara tana kalle-kalle. Jin motsi a waje ta zabura za ta fito a guje, suka yi karo da shi. Ƙanshinsa da ta shaƙa ne ya sa ta sakin ajiyar zuciya, ta rungume shi tana kuka. Wani irin yar ya ji, ya jawo ta yana kallon ta da tawul ɗin jikinta iyakar rabin cinyarta. Ajiyar zuciya ta sake mai nauyi zai ɗan matsa tunawa da ya yi. Ta matso za ta riƙo hannunsa, tawul ɗin ya zame ƙasa. Yawu mai kauri ya haɗiye tare da furzar da iska mai zafi tare da jawo ta jikinsa. Ya rasa yadda zai yi mata da ita. Ɗaukanta ya cak har bedroom ɗinsa ya kwantar da ita, ya shiga ya mutsa ta. Rungume shi ta yi sosai yana ta sarrafa ta jikinta, ita ma tana ramawa. Komai ya yi mata ta yi masa. Ya sha nonuwa, Ya sha murza su haka cibiya ya fara sucking ɗin ta, yana cin ta yadda ta fi so da harshensa. Duk sun gigice. Wani irin haɗin kai Mami ta ba wa Hayat, yana cin ta kamar ba su da wata matsala a nan duniya. Nuna masa ta yi in dai zai cinye ta, ta ba shi dama ya cinye ta. Ta tsotse shi, ya tsotse ta, wato ya tsotsi gindinta har sai da ta riƙa fisge-fisge kamar hauka sabon kamu. Sannan ya ci ta, ya ƙara jawo ta ya ci ta, ya hau kan ya hau ta hau kansa ya ci ta, shi ma ya hau kanta ya ci ta, ya ci ta a karkace, ya ci ta a rigingine, ya ci ta a tsaye. Ko da wasa bata nuna masa gajiyawanta ba, duk da kuwa da ta fara gajiya. A ganinta wannan shine gift ɗin da za ta bashi na.